Barka da wa alaikum salam. Mawɓe boje laral, mawɓe boje laral. Ha, barka da zuwa.
Wai ka san abin da yake faruwa a cikin garin nan?
Me yake faruwa?
Yanzu nan mai gari ya tura matasa guda uku zuwa can garin Ɗanduna. Wai za su nemo magani akan matsalar da take damun garin nan.
Ha, garin Ɗanduna. Ina mamakin yadda za a yi matasa su bi wannan hanyar zuwa garin Ɗanduna bayan hatsari da masifar da ke hanyar nan yayyawa.
Haka ne maganarka. Mai gari ya samu tabbaci daga wajen bakon malamin, shi ne ya amince ya tura waɗannan matasa su je su yi wannan tafiya ta garin Ɗanduna.
Amma to me ya bashi tabbacin hakan?
Tabbaci ne akan cewa idan suka je can ɗin za su haɗu da wani shehin malami wanda shi ne zai kawo duk ƙarshen matsalar da take faruwa a garin nan.
Malam Uzaifa, Malam Uzaifa, to hakan yana nunawa cewa ɗan uwana na nan a raye a wannan duniyar.
Ko da yaushe kai ne kan gaba, ko da yaushe kai ne ja gaba, kai ne ka zama ɗaya kuma kai ne shugaba, ja gaba. Amma ja gaba ne gaba gaban gaba, ja gaba, ja gaba, ja gaba, kai ne ja gaba.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya Za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Na'am.
Wato na rasa me yake damuna da har na aminta da wannan yaron cewa sai wannan tafiya da take tattare da hatsarin gaske, banda shirme da yarinta ta yaro, ya za ka kai wannan tafiya da take tattare da hatsari mai yawa?
Babu yanda ban yi da shi ba akan kai yayi wannan tafiyan, amma ya ƙi ƙemememe. Amma ka duba ka gani yaushe ya tashi daga jinya har da ya ɗauki hanyar garin ɗan Duna.
Wato Fulani, wato na ma rasa me ya kamata in yi.
Kai fa shugaba ne a garin nan. Kana da daman ka hana shi tafiyan nan kwata-kwata, amma ka bar shi ya tafi.
To in dai ni ne shugaba, yanzu zan kasance mai adalci bayan an neman kirarin adalci, ni in hana ɗana tafiya kuma in yadda ayan wasu su kama hanya, kuma na san hanyar nan akwai hatsari mai yawa. Ya Fulani.
To in kai haka me laifi, tunda kowa ya san soyayyen ɗa da mahaifi.
Fulani, ina so ki san da cewa har yau ana zunɗina akan cewar ni da kaina na nema wa Nasiru auren yarinyar nan Lauratu.
Ba ita ma yarinyar tana son shi ba? Kuma za ta aure shi?
Fulani, ni ina ganin cewar idan 'yarmu ce wannan abin ya shafe ta, ba za mu so wannan abin ya faru ba.
Kullum ina godiya ga Allah, Ubangijin sammai da ƙasai, da ya yi ni a cikin wannan garin. Jiya dai abubuwa da suke ta faruwa a garin nan, amma hakan bai sare min gwiwata ba akan soyayyar mu. Domin na san da ba garin nake ba, ba zan samu mace irin ki ba, Hindatu.
Wannan wace irin magana ce kake yi? Ka sani masoyina, tunda Allah har ya tsara akwai soyayya a tsakanin mu, to ko daga birnin Sir kake sai na zo mun haɗu.
Hindatu.
Na'am Salisu.
Ki san cewa zan iya sadaukar da komai a kanki, cikin ma da rayuwata?
Na sani. Ni ma ka san cewa ba zan iya bambance tsakanin mutuwa da rayuwa ba, in dai har baka kusa da ni masoyina.
Allah masoyiyata. Ina wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya bani ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa, Hindatu? Hindatu! Hindatu!
Fulani, idan aka duba al'amuran da ke faruwa yanzu, to wasu abubuwan sai mun haɗa da kamar sallama nake ji na.
Irin wannan sallama haka? Anya kuwa lafiya?
Eh to, bari dai in je in duba, ko kuma na ji ana kiran sallah ko ya zo ya tunatar da ni ne. Bari dai in je in duba in ji me ke ta abu nan.
Shikenan. Allah ya sa lafiya.
Ko a labarai da ake ƙirƙirowa, labaran hikayoyi, ban taɓa jin labarin garin da yake cikin ibtila'i irin garinmu ba.
To, ranka ya daɗe, hakan ya samo asali ne saboda baka samu damar zagaye yawon duniya ba, ranka ya daɗe.
Yanzu kana nufi akwai garin da ya fi garinmu shiga wannan halin?
Ranka ya daɗe, a yawon duniyar da ne akwai garuruwa da yawa da na je waɗanda sun haɗu da masifun da sun fi masifar da garinmu ma yake ciki. Misali, da akwai wani gari guda ɗaya da na je, ana kiran garin garin Daƙasu. Na san zaka ji sunan wani iri.
To hakan ya samo asali ne na abin da ya faru a garin. Ranka ya daɗe, mutanen garin nan Allah ya musu baiwa ta samun wani hamshaƙin mutum mai kuɗi mai taimako. To yana taimakon mutane sosai da sosai a cikin wannan gari. To kuma Allah bai ba shi haihuwa ba sai ya ɗaya. Kawai ana nan ana nan sai bawan Allah nan ya mutu. To mutanen garin nan dai yarinya ba ta yi wayo ba, da yawa daga ciki suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su cinye wannan dukiya ta wannan bawan Allah. Sai aka samu wasu marasa adalci, marasa tsoron Allah daga cikin mutanen garin nan suka je suka yi wa wannan yarinyar fyaɗe da daddare. Kafin wayewar garin Allah yarinya ta mutu. Da Allah ya tashi nuna ishararsa akan waɗannan mutanen gari, sai da dare ya yi kowa ya kwanta bacci. Gari yana wayewa kowa na garin nan ya makance. Da ba yaro ba babba ba tsoho ba ƙaramin yaro, kowa ya makance.
Wannan kaɗan ma suka gani, saboda Allah yana kishin maraya. Ni zan shiga daga ciki.
To da to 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 sai da safe. To sai da safe. Wato kana ji na ko? Shi sha'anin rayuwar nan sai da take.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Ka tashi kenan ranka da
Shau. A ci gaba da tafiya ko? Na ce hanyar mu.
Sai dai abinci ranka ya daɗe. Nan ce hanyar mu ranka ya daɗe.
To. Amma tafiyar wani lokaci za mu yi matarar da rafi saboda ruwanmu ya kusa ƙarewa.
Aƙalla za mu yi tafiyar sa'o'i 36 nan gaba.
Amma fa tafiyar kwana da yini fa kenan.
Eh, tafiyar kwana da yini ce.
To, mu tafi.
Gaba kai ne ja gaba. Ja gaba a gaba yake ja gaba. Kai ne ja gaba. Ja gaba shi ya wuce ja gaba. Kai ne ja gaba. Ja gaba ya fi su ja gaba. Kai ne ja gaba. Ja gaba shi kan gaba ja gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falmata, wani tsohon ne.
Bahija, ki kwantar da hankalinki. Na san ruwa ne kawai za mu yi mai.
Falmata, wallahi ba na son in sake haɗa ido da shi. Tsoron shi nake ji.
Bahija, ki yi haƙuri, babu abin da zai same ki in Allah ya yarda.
Sannu baba.
Yawwa, ko lafiya dai? To, 'yata, kin san dai buƙata ta bata wuce ta ruwa ba.
To.
Ba ni ruwa kawai.
Okay.
Eh. Jallan ne babu ruwa. Masha Allah. Kai, wannan naki yana da yawa.
Bahijja! Bahijja! To, me yake faruwa da wannan yarinyar kuma?
Wa alaikumus salam. Barka dai. Barka, lafiya. Lafiya, alhamdulillah. Barka dai.
Yawwa. Yawwa.
Kamar kai ne bakon malamin nan da ya zo kwanakin baya can ko?
Na'am. Ni ne bako da na zo kan. Wallahi.
Masha Allah.
Sunana dai, sunana Malam Yahaya.
Malam Yahaya. Masha Allah, Malam Yahaya. Masha Allah.
Madalla.
Ah, Malam Yahaya, dama ina son ganin ka.
Na'am.
Na ji an ce kai ka ba da shawara aka tura matasa can birnin ɗan Duna don neman magani. To Malam Yahaya, kana tunanin a can ɗan Duna akwai wanda zai iya magance mana wannan annobar da muke fama da ita ne a nan?
Na'am. Da akwai malami da yake can, wannan shehin malami ne, babban malami ne. Wannan Malam Huzaifa yake da suna, shi kaɗai ne wanda zai iya yin haka, shi yasa na bada wannan shawara.
To, waye kuma Malam Uzaifa?
Ai Malam Huzaifa shahararren malami ne, kusan garin nan ko duniyar ba inda ba a san shi ba. Malam Huzaifa ai har ma ya koyar da ni ai.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
To, haka abin ya zama, ai ban ga ta zama ba. Gwara mu je mu gaya mai gari ya sani saboda kada wannan tsohon ya daɗa kama min yarinya.
Ai inna ba Bahijja ba, ni kaina nan tsoron mutumin nan nake. Don da na gaya wa umman mu ma cewa ta yi daga yau kar na ƙara bin wannan hanyar, na canza hanyar zuwa rafi, saboda tunaninta wannan mutumin tun can can dama can kowa ya san tsohon maye ne shi.
To kin ji ko? Na ce to kin ji ko? Ni ma yanzu tunanin da na gama yi kenan a zuciyata.
Ni gaskiya ina ba zan ƙara fita waje ba kwata-kwata.
Kamar ya ba za ki ƙara fita waje ba, ke da ba a gidan kaso aka sa ki ba, ai fita ya zama dole.
Ya ina tsoro nake ji, ba na so in sake ganin shi.
To kin ga ban ga ta zama ba. Zan je gidan mai gari in gaya mai abin da yake faruwa.
Allah ja zamaninka, ranka ya daɗe. Ai gwara da kai wa tufkan nan hanci. Hakan da kai shine zai sa kowane ɗa a cikin karkarar nan, ko da giyar wake ya sha, zai wahala ya aikata abin da ya aikata.
Wannan magana taka, sarkin fada, gaskiya ne, kuma ina goyon bayan wannan magana. Allah Ubangiji ya dawo mana da sirri mai lafiya, kuma Allah ya sa su zo da alkhairi wannan gari.
Madalla, kaga hakan har sai su Yarima sun dawo.
Sarki ya amsa.
Sake gaisuwar taki.
Sannan ku 'ya'yan nan.
Allah ya muku albarka.
Sannan ku. Sannu gyatima.
Sarkin fada.
Allah ya zamaninka.
A tambaye su me ke tafa da su.
An gama. Gyatima, me yake tafe da ku?
Abin da ke tafa da mu shine bayan mun zo gurinka lokacin da ‘yata ta makance, bayan mun zo gare ka kasa aka kira wannan tsoho ya ƙaryata. To bayan mun koma gida muka ci gaba da magani, muka ci gaba da magani, muka ga abu ba sauƙi, sai na ce bara mu koma gurin tsohon. Ka dubi Allah, ka dubi Annabi, dubi wannan baiwar Allah. Na yadda na amince, ni ce mahaifiyarta, ni ce ban koya mata tarbiyya ba. Don Allah ka yi haƙuri, ba su san ka ba ne, in Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Allah, Allah, ya Allah, Allah kai ne Allah, Allah kai ne mahaliccinmu, Allah kai ne mahaliccin bayinka, Allah kai kaɗai ka cancanci abauta maka. Ya Allah ka ba wa wannan baiwar taka lafiya, idanunta su dawo gani. Don annabin rahama, azahal bahas, rabban nas, washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la qadir sakara. Allah ka ba ta lafiya. Ku tashi ku je, daga yau ta fita daga wannan matsalar.
Jagaban, jagaba.
Inna, mafarki nake ko gaske?
Menene ya faru?
Inna, ina gani.
Kina gani?
Ina ganin ki, inna.
Kina gani?
Eh, ga tsintsiya a hannunki. Ga riganki da babu tsoye kai miki daga maka.
Ga kallabin ki ja. Allah na gode maka.
Bahijja.
Allah na gode maka.
Allah abun godiya.
Inna, zan je gidan su Falmata ne.
Ha'a, daga wannan abun kuma sai tafiya gidan su Falmata.
Falmata tana cikin tashin hankali ita ma.
Ki dawo, Bahijja.
Allah abun godiya. Yanzu banda Allah wa zai maka wannan abun? Muna ƙauyen nan yarinya budurwa irin wannan ba ido, wa zai aure ta? Gashi ni ba kuɗi ba bare ma, ni ba wata ba bare ma da kuɗi in yi yaudara. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah shine Allah. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah to ka fito mata da miji na gari. To ka ji abin da ya faru.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka ji kai!
Ranka shi daɗe, tun lokacin baya wannan yarinyar ta samu lafiya. Amma kuma inda matsalar take, wannan dattijon yana sa ta tana firgita. Sannan kuma har idan Allah ya sa ta gan shi, takan dawo gida hankalinta ba daidai ba.
Ya subhanallah. Kar dai a ce kina zargin wannan tsohon da wannan al'amari.
Sosai kuwa, ni ina zargin mamaye ne.
Shi irin wannan lamari na rayuwa sai an bi a hankali kan a shawo kan wannan lamari. Zancen yarinya tana tsorata ko tana razana idan ta ga wannan dattijo, hakan ba yana nufin cewa shi ba ne ya kawo wannan abu da ya faru.
A dattijan malami, tun tale-tale shi wannan dattijan ainihin ahalinsa, kakanninsa da suka riga suka ƙaura tuntuni, iyayen wannan bawan Allah sun kore shi daga wannan gari. Kakanninsa ainihin tsofaffin mayu ne, in sai ka kalli tsuntsu daga sama sai dai ka ji nik ya faɗo. To ba mu san me dalilin da ya sa mahaifan wannan bawan Allah mai gari suka yafe wa iyayen wannan a shi wannan bawan Allah har ya dawo wannan garin ba. Shi ne babban dalilin da ya sa har aka ƙyale shi yake zaune a cikin wannan gari yake aikata wannan ta'asa irin wannan. To ni wallahi tallahi mai gari, ni fa ban yarda da bawan Allah nan ba. Kamata yi a san me ya kamata ya a kansa. To kaga babban matsalar yanzu, kaga shi ma ya fara aikata irin abubuwan da ainihin kakanninsa suka aikata a wannan gari har iyayenka suka kore shi. To ya kamata a san me ya kamata ya a wannan gari. To kaga alaja zamaninka, idan kai duba wannan mace-macen amare da ake ta yi a garin nan daga 1 zuwa 6, 7, 8 da suke tarar rasuwa a cikin wannan gari, to da sa hannun wannan bawan Allah a cikin wannan mace-mace da ake a cikin wannan gari. Alaja zamaninka, a tsaya a yi duba, tunda har zai yi fushi a makance sannan ya ce a je yarinya ta samu lafiya ko yaro zai samu lafiya, har yaron ya samu lafiya. To in aka tsaya da tunani za a tabbatar da cewar ainihin gadon kakanninsa ne ya dawo yanzu yake aikata mana.
Sarkin fada, magana ka gaskiya ne, kuma dama Hausawa sun ce waiwaye adon tafiya. Sarkin dogarai, a je a zo mana da shi.
An gama.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan shiri mai suna Jagaba yana zuwa muku a duk ranar Alhamis a tashar mu ta YouTube channel mai suna UT Ahmad TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan yana zuwa a Hijira a ranar Alhamis misalin ƙarfe 8:30 na dare.